Haziƙai wanda suka daɗe a wannan masana'anta kuma suke ba da gudunmawa ga al'umma domin ci gaban al'umma gurin faɗakarwa. A yau ma shirin ya yi katarin ganawa da wani kasurgumi wanda shi ma ya daɗe a wannan masana'anta shekara da shekaru, yana ba da gudunmawa daidai gwargwado ta abin da Allah ya huwace masa. Wannan ba wani ba ne illa Alhaji Mato Yakubu, wanda aka fi sani a Kannywood a na Kunduba, kuma wanda a kwanan nan a wata drama da suke gabatarwa a gidan Arewa 24, wato Daɗin Kowa, ake ce da shi Malam na Ta'ala. To, Alhaji Mato, sai a yi sallama da masu kallonmu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallon mu maza da mata, babba da yaro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni dai sunana Alhaji Mato Yakubu. A shirin Kannywood ana kirana na Kunduba. A nan kuma inda yanzu nake gabatar da sana'ata ta wasan kwaikwayo, gidan talabijin na Arewa 24 da ke jihar Kano, a cikin kuma babban birnin Kano, wanda ake kira na Malam na Ta'ala mai sittin goma.
To, a masu kallo za su so su ji ɗan takaitaccen tarihinka da yadda aka tsinci kai a wannan masana'anta da ɓangaren da aka tattaɓa, tunda a matsayinka na marubuci kuma mai shiryawa kuma jarumi a wannan masana'anta, ta yaya aka fara har aka tsinci kai a cikin wannan tun kafin a zama Malam na Ta'ala?
To, alhamdulillah, gaskiya na ji daɗin wannan tambaya taka. A sunan mahaifina Malam Yakubu. Shi mahaifina makarancin Alkur'ani ne, haifaffen ƙaramar hukumar Bichi ce da ke garin Kano. Shi mahaifina karatun allo ne ya ja shi ya tafi ƙaramar hukumar Potiskum lokacin ana Borno. Allah kuma ya sa a can ya haifi gyatuma, ya auri gyatumata. Aka haife ni a can. Ubana ɗan Kano ne, uwata kuma mutumiyar Potiskum ce, 'yar jihar Yobe yanzu.
Gaskiya ne.
To, wannan wasan kwaikwayo dai ni inda asali na same shi, ko kuma in ce na tsince shi ko na ɗauke shi. Ni daga ƙaramar hukumar Potiskum an ɗauke ni 1979, 1979, lokacin da mahaifina To, lokacin mahaifina ya rabu da mahaifiyata.
Kimanin shekara 40.
Shi kuma ya tafi Yola karatun, ya tafi Yola ya kafa tsangaya. To, lokacin sai ya ɗauke ni daga nan, sai ya ce gyatuma ta ta yi haƙuri, zai tafi da ɗansa. To, ni na tafi Yola, a can ina gabansa ina karatun Alƙur'ani. To, muna yara muna taso, akwai gidan talabijin da ke cikin garin Jimeta wanda ake kiransa NTA na tarayya a lokacin. To, akwai wani mai gabatar da wasan kwaikwayo ana kiransa Baba Buba. Yana gabatar da wani shirin wasan drama da Fulatanci, sunan shirin Sarlawandu. To, Sarlawandu ɗin nan wato biri da wando. To, mu kuma yakan zo makarantar mu, in ya zo sai ya ce wa malamin mu yana son yara wanda zai ɗan yi wasa da su. Sai malamin mu kuma wayayye ne a lokacin, sunansa Malam Muhammadu, sai ya bashi mu. Idan muka je a yi wasan a gidan NTA da mu, in aka tashi sai a raba mana biskit da kifin gwangwami.
Allah sarki.
To, a haka drama ta fara shiga kaina. Lokacin da na zo na samu ilimina na Alkur'ani, lokacin kuma na dawo mahaifata, lokacin an yi creating Yobe, an kiro Yobe daga Borno. To, sai na ce mahaifina zan koma in zo in zauna wajen gyatumata domin in taimake ta. Sai ya ce to ya min izini, domin ni kaɗai uwata ta haifa tare da shi. Sai na dawo Potiskum. To, ina zuwa Potiskum kuma sai na zo na buɗe wasan kwaikwayo a Central Primary School da ke garin Potiskum. Nake stage drama, wato wasan daɓe. Nakan zuwa nake tara yara a unguwarmu, sai mu zo mukan yi, ni nake ba da umarni, nake nuna yadda za a yi. To, har masu kallo kuma sai ake zuwa ake taruwa ake kallo lokacin mulkin General Sani Abacha a 1996. To, muna wannan, muna wannan, to bana mantawa a 97 kuma Rabilu Musa Ibro marigayi sai ya kawo ziyara taron siyasa a garin Potiskum. Da ya zo, sai ya zo aka ce masa akwai waɗanda suke drama a primary school. Kawai sai ya zo cikin primary ɗin da shi da Tsigai da Wanzan da Katakore, sai suka zo suna kallon yadda nake wasa. Da aka gama sai Ibro ya kira ni, sai muka gaisa, ya ce zuwa kai ne ko a nan kake? Na ce ni ɗan nan ne. Sai ya ce to ai na ga ƙoƙarin ka, saboda haka zan tafi da kai Wudil. Sai na je na shawara da mahaifiyata, na gaya matata, sai suka yadda. Sai ya ɗauko ni daga Potiskum sai ya kawo ni Wudil. Yana kawo ni Wudil da sati ɗaya sai Allah ya wa Abacha rasuwa. Ba na mantawa a 1990 Ibro shi ya kawo ni Wudil.
Da ya kawo ni Wudil, sai ya zo ya kira Malam Dare, ya kira Cinnaka, ya kira Tsigai, ya tara duk manyan jaruman nan, sai ya ce to ga bako daga Potiskum ya zo, amma ina da ƙoƙari, a gwada ni. Sai aka zo, sai Malam Dare ya tambaye ni me na fi iyawa. Sai na ce ni na fi iya ba da labari, na fi iya rubuta labari. Sai aka ce to na kirkiro drama na bayar. Lokacin duk an tari, ga Ibro, ga Katakore, ga Wanzan, ga kuwa lokacin Kulu bai zo Wudil ba. To a lokacin sai na ba da wani wasa, ba na mantawa, mai suna Ƙarshen Maci Amana. Na ba da wannan wasa, na ba da wannan wasa, Ibro sai ya ji daɗi. Sai aka ce to ran Juma'a a dinga bani fili a Wudil ina ba da wasa. To duk Juma'a sai ina ba da wasa, sai ina ba da wasa. To sai Ibro ya kira Umar Jalo, wani darakta, sai ya ce to mun samu wani mutum mai ƙoƙari, mun zo da shi daga Yobe, ka zo ka gan shi. Muka zo muka gana, sai Umar Jalo ya ce to shi ma an bashi wani wasa guda ɗaya da zai yi. Sai na bashi Ibro Ɗan Bori. Sai aka rubuta, sai aka yi. Da aka Ibro Ɗan Bori, sai aka zo sai na rubuta Ibro Hogan. Sai aka zo aka yi. Sai na zo na rubuta Ibro Ɗan China. Sai aka zo aka yi. To daga nan dai Lokacin Kulu ya zo.
Lokacin Kulu ya zo ke.
To daga nan dai abu sai yana ci gaba. Duk daraktoci in suka zo daga birnin Kano suka shigo Wudil, sai a ce in ba da comedy. In na bayar kuma, Allah da ikon sai ya burge su, kuma sai su kira marubutansu daga Kano, sai su rubuta su buɗe labarin. Kuma wani a gayyace ni Kano a yi da ni, wani kuma abu ta bayan fage a yi ba da haka dai.
To, wato ta haka aka tsinci kai a cikin wannan masana'anta.
Ta haka aka
To tafiya ta tafiya, an samu nasarori tun wannan lokacin, saboda duk wani tsohon mai kallon drama Hausa, inda ya kalli lokacin da aka yi wannan drama ta lokacin Rabilu Musa Ɗan Ibro da shi Kulu, ya san ka a Malam Na Gunduba. To yanzu kuma gashi an ƙara samun wata nasara akan wata nasara a sakamakon wannan drama da ake gabatarwa ta Daɗin Kowa, Malam Na Ta'ala. To ita wannan drama, mutane suna ta yaba da ƙoƙarinka, duk da yake dai ba wai tsinta kai a ƙasa ba role ɗin da aka baka, tunda ka ce mahaifinka malamin makaranta ne, ka san yadda rayuwa take. Kuma a matsayinka na gogaggen jarumi, ko ma ba a ce kai ka fito daga gidan alarammomi ba, wannan shi role ɗin kamar rawar takawa ba za ta baka matsala ba. To ya aka yi ka tsinci kanka a wannan drama ta Daɗin Kowa?
To ka san Bahaushe yana magana, idan makiyinka ya dafa abinci, to idan masoyinka zai raba za ka samu. Amma idan masoyinka ya raba abinci, idan makiyinka ne zai raba, ba za ka samu ba.
Gaskiya ne.
To wato har iya rayuwata ni, har na mutu, har na koma ga Allah da ya halicce ni, ba zan manta da mutane biyu ba a duniya a ɓangaren wannan Daɗin Kowa. Wato mutum biyu, akwai Musa Adam wanda ake kira Turufa, akwai Bozi. Lokacin da ake fara wannan Daɗin Kowa, an yi na farko ba ni. To da aka zo Daɗin Kowa Sabon Salo, sai na zo na samu Turufa. Na ce to ina sha'awar wannan aiki, ina neman alfarma a agaza a ɗauke ni, kowane role a bani. Sai Turufa ya ce to ai dama irin ku tsofin 'yan wasa muna neman irin ku, amma tun da ka zo ka nema kuma zan yi wa Bozi magana. Bozi kuma Allah da ikonsa da aka tura ni wajen, sai ya ce ai Na Kunduba na san ka, ai ko in ba mu taimaka muku ba, ba wanda za mu yi wa. To da Bozi da Turufa su suka kira ni ne audition. Allah kuma ya taimake ni, ba iyawa ta ba, ba wata dabara ta ba, na ci, kuma suka ga ya dace. Domin ainihin wannan Malam Na Ta'ala ma ba shine role ɗin da aka bani ba. Role ɗin da aka bani shine Malam Tanimu. Shi Malam Na Ta'ala wani aka bawa. To wanda aka bashi, sai Bozi da Turufa suka yi shawara, da yake su suna da basira, idan suka ga character kowa sai suka ce to ni ne zan yi wannan role ɗin Malam Na Ta'ala. Sai suka canja ni daga Malam Tanimu, suka dawo da ni role ɗin Malam Na Ta'ala. To saboda haka yanzu duk sunan da na yi a duniya, Allah ya sa na yi suna a Daɗin Kowa, kuma ina alfahari da wannan shiri na Daɗin Kowa da wannan suna Malam Na Ta'ala. Amma a gaskiya babu mutanen da suka taimaka min na ji daɗi kamar Turufa da Bozi. Domin a lokacin ma an zo an gaya musu ba zan iya ba. Bozi ya ce a'a, an gwada ni. Har ana musu magana cewa yaushe zan taso daga Yobe na zo ne aiki na koma, ba gaskiya ba ne. Suka ce ai sana'a ce, a gwada. To Allah da ikonsa kuma nake aiki na successfully, ban taɓa samun matsala da ma'aikatan ba, kuma ni ba su taɓa bani matsala ba har zuwa yanzu, kuma ina alfahari da wannan role ɗin.
Gaskiya ne. To sai mu ƙara dawowa cikin Kano. A sakamakon wannan nasara, ban san ko an samu wani ci gaba ta ɓangaren Kano ɗin, maybe wajen samun gayyata daga su masu shiryawa ko masu ba da umarni.
To gaskiya Kannywood, to akwai matsaloli da muke samu kamar zuwa ɗaya, zuwa biyu, zuwa uku.
Kamar yadda nake gaya ma, sai an gwada mutum akan san zai iya. Su daraktoci da suke Kano sun san waye Na Kunduba, kuma sun san zan yi ko ba zan iya ba. Babu role. Yanzu kamar Ali Nuhu, akwai lokacin da Ali Nuhu, ina zaune a Zoo Road a Shaba'an, Ali Nuhu ya zo da mota, bana manta, sai ya gani ya ce, "Ah, Na Kunduba." Shi a lokacin ma Tony Blair yake kira na, domin lokacin da na Ibro Usama, ni ne na hau role ɗin Tony Blair. To shi kuma Ali Nuhu daga nan yake kira na Tony Blair, ya ce saboda na burge shi a Ibro Usama.
Wato Prime Minister, tsohon Prime Minister Ingila, Tony Blair.
Yawwa. To wannan role ɗin na hau. To Ali Nuhu yana zuwa sai ya same ni a wajen, ya ce, "Tony Blair, me kake a nan?" Sai na ce na zo cin abinci ne. Sai ya ce, "To ka zo ka shiga mota, za ka min wani role." Ya ɗauke ni a mota sai ya tafi da ni. Da ya je sai ya ce a bani kayan police, ya ce mai makeup kar a mun kwalliya, kawai a bani kayan police commissioner police. Sai ya ce, "Ka san me za ka min?" Na ce ya ce, "To kai ne police commissioner." Lokacin akwai jarumai da dama a wajen, sai aka ce a'a, ba zan iya ba. Sai Ali Nuhu buɗar bakin sa ya ce, "Dukkan ku a nan ba wanda ya riga shiga industry, ni na kawo shi, kuma ni ne daraktan fim ɗin nan." Aka je aka gaya producer fim ɗin Abdulhadi a Wilo, aka ce ba zan iya ba. Ya ce tunda Ali Nuhu ne ya kawo shi, ku bar shi yayi. To shine fim ɗin da ake kira Katanga. Ali Nuhu ya kira ni ne police commissioner. To daga lokacin da Ali Nuhu ya kira ni police commissioner kuma, ba na manta, sai wasu daraktoci suke kira na. Ɗaya biyu, ɗaya biyu, ɗaya biyu, ɗaya. To amma a gaskiyar magana, duk a harkokin da ake yi a cikin industry, ni a ɓangaren a kira ni a Kano kamar fim a cikin Kano, ka san lokacin ana cewa sentimental daban, camama daban.
Eh,
To mu muna Wudil ana kiran mu camama. To amma Ali Nuhu kuma duk fim ɗin da zai a cikin birni, in ya ga irin role ɗina, yakan kira ni. Lokacin ba waya, yakan aika a kira ni na zo, har aka zo aka yi waya. To in ka zo ɓangaren camama kuma, ba wanda yake sa ni a fim kamar Kwamar Umar Jalo, domin ya amfana da labaran da nake rubutawa a duniya. Sai kuma Nura Sharif. To shi ma yakan kira ni yana sa na aiki, da kuma Jif Sharif, sai kuma Ishak Sidi Ishak. Yawwa, sai Zilki Bunu kuma, Allah ya yafe masa, Allah ya sa yana aljanna. Shi ma ya kira ni ya sa ni aiki. Sai kuma Tijjani Ibrahim da ya ƙoƙari za mu fara aiki, Allah ya karɓi ransa.
To, Malam Na Ta'ala, ka san duk ɗan adam ba zai rasa buri ba.
Gaskiya ne.
So wasu suna da burin cewar maybe za su ci gaba da tallafa masana'antar, ko kuma su kafa wani ginshiƙi, ko kuma misali a matsayinka na tsohon ɗalibin tsangaya, ko kuma za ka je ka dinga bin tsangayu tsangayu ne, idan Allah ya yi wani ikonsa ka dinga taimakawa mutane. Ba mu san ko menene burinka a rayuwa.
Wallahi ni a cikin hira da kai da ni ma, wannan ta fi mun kowace muhimmanci. Ni yanzu a rayuwata ina so kafin na koma ga Allah, so nake a wannan sana'a, abin da na mallaka da abin da nake da shi, so nake Allah ya buɗe min dama. Wallahi abin da yake raina, ni ina so a ce in samu yara aƙalla kamar mutum 20 wanda marayu ne, ba su da uwa, ba su da uba, ba su da gaba, ba su da baya. A ce ni na ɗauki nauyin karatunsu na zamani da na addinin Musulunci. Ba ni da wani buri da ya wuce wannan. Ina so in samu marayu wanda ni na ga abin da yara suke sha, saboda na zaga waje da dama, na shiga duniya, na ga abubuwa da yawa. Yau za ka ga mutum ya mutu, idan bai bar dukiya ba a danginsa, sai a rasa mai riƙe 'ya'yansa. Yau za ka ga mace mijinta ya mutu, in ya bata da dukiya har roshin ake mai aurenta, amma an bai bata da dukiya ya ce tana da 'ya'ya. To ni wannan abun a matsayina na ɗan wasan kwaikwayo shine yake ci min tuwo a ƙwarya. Ya kamata duk inda aka ce wane maraya ne, to a kula da shi ya samu ilimi. In ya samu ilimi ya girma, zai riƙe kansa. To ba ni ba, ina kira da duk wani ɗan wasan kwaikwayo ya yi ƙoƙari a mahaifarsa, ko da marayu mutum biyu ne, a ce duk shekara kana da marayun da kake ɗaukar nauyin su zuwa makaranta.
To misali yanzu a kamar daidai gwargwadon ƙarfin ka, ai ka san Hausawa sun ce daidai ruwa daidai tsaki.
Ƙwarai kuwa.
Misali yanzu in baka da nauyi, in baka da ƙarfin da zaka iya ɗaukan nauyin maraya, misali ai akwai hanyar da ake bi ana ragewa. Ga almajirai ne sun kwararo cikin gari, wasu ba su da mai kula da su, ba su da waye. Ba za ka iya ɗauka nauyin cin abincin wasu daga cikin wa'annan almajiran ba? Ai shi ma taimako ne kafin Allah ya kawo wannan damar da za a iya ɗaukan wasu.
Ai da kana duba ma sai in ce kai boka ne, inda kana zubin ƙasa ma zan ce kai zubi. Ni yanzu haka a taɗin da nake maka a gidana, kullum akwai mutum biyar da suke cin abinci. Kuma har yanzu taɗin da nake maka ban san yan wata jiha ba ne, amma na ba da umarni a gidana, su kankanta su na gani, saboda ana damuna suka zo suna bara, sai na same su a barandar gidana. To sai na shiga, sai na yi wa uwar gidana izini, na ce to waɗannan yaran ko na tafi Kano wajen aiki a dinga ba su abinci. Kuma har yanzu suna nan, kuma ban taɓa tambayar daga ina suke ba, su su biyar.
To masha Allah, Malam Mato Yakubu. A yanzu akwai wani kallo da al'ummar gari suke muku saboda rashin fahimta da kuma rashin sanin yaya sana'ar ku take gabata. Kuma da yake sana'a ce wacce take cakuɗe da mata da maza.
Ƙwarai kuwa.
Ana mata kallo iri-iri. Wanne irin Bayani za ka yi wa'annan masu kallon naku domin su fahimta cewar a'a, ko da role aka fito aka bani ina ta misbehaving ko kuma ina ta yin wasu abubuwa wanda ba su kamata ba, ba wai ina yi ne don na wulaƙanta Kur'ani ba, ko don na wulaƙanta malamin Kur'ani, ko kuma don na nuna cewa malamin Kur'ani shine kaskantacce. A'a, kuma mu a zahirance ba haka muke ba.
To ai dama a kullum kaji ana cewa ai wasan kwaikwayo ko? To abin da yake faruwa, ai duk duniya ba wanda ya kamata ka taimaka masa kamar malamin tsangaya. Yanzu lokacin da Sir Abubakar Tafawa Balewa ya yi firayim minista da lokacin da Sir Ahmadu Bello Sardauna, ai sun yi ƙoƙari a shigo da makarantun tsangaya a cikin albashi a Najeriya. Abun bai yiwu ba. Yanzu malamin firamare ai yana da albashi, malamin secondary school yana da albashi, kuma duk wani mutumin da ka gani a Najeriya, daga kan shugaban ƙasa ya ƙasa, in dai musulmi ne kai, ba wanda za ka zo kai sallah sai ka karanta Fatiha. Ko wane ne kai, ta ina ka samu wannan tsangayin duka anguwarku da su ka tashi kafin ka shiga ta zamanin. To mu abin da muke nuna, muna nuna wa mutane cewa ne gwamnati ta tallafi makarantun tsangaya. Idan babu tallafi, shi yake kai ga malamai suke shiga wani hali. Za ka samu malami a tsangaya yana da almajirai sama da 100, sama da 100. Sannan kar ka manta, gidan da yake ciki ba mamaki haya ne. Wani gardin za ka samu ɗinkin hula yake, wani yankan farce yake. Saboda haka wannan ɗaliban da aka kawo masa daga gari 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 zuwa gari, kowane wata idan ka haɗa mutum 100 ɗin, a ce kowane uban yaro ya aika wa kowane malamin tsangaya naira 300 a wata, ai zai samu abin da zai sai ko da buhunan masara ko shinkafa ko gero. To amma mu al'adar mu ta Bahaushe, idan kaga an ɗauki yaro fa an kai maka tsangaya, ya gagara a ƙauye ne, wani fitinanne ne, wani an rasa yadda za a da sai a ce na kai shi makarantar allo na huta. To malamin allon me ka kai masa? Amma yanzu idan ka ɗauki yaron ka ka kai boko, idan tam ya zo fa kana ƙoƙari ka biya masa kar a koro shi. Za ka ba shi kuɗin PTA ya kai da gudu duk lokacin PTA, kuɗin PTA sai ka kai, kuɗin tam sai ka kai. Daga ya zo ya ce maka ba shi da calculator, ba shi da maths, ba shi da waye, ba shi da hierarchy, ƙoƙari kake jikinka yana rawa ka yi masa. Amma idan ka kai shi karatun allo ka yadda shi wani alƙur'ani, kawa'idi, a halari, waye, duk ba za ka saya ba. Ɗinki na yaro ba za ka kai wa yaro a sallah karama ka ce malam wannan ɗana ne, ga ɗinki na kawo masa. Idan layya ta zo, ya kamata naman layya da ka ce a gidanka ka samu ko da kaɗan ne ka aika wa yaro da yake karatu, ka ce malam wannan ɗana ne, ko wani sabulu ko wani abu. To babu. To shine malaman suke kai ga hali, sai ga malaman ilimin ba zai iya zaunuwa a kansu yadda za su ba yaron ba, saboda pressure, ma'ana saboda damuwar da take gaban su. Yana tunani to ga kuɗin haya, ga ma noman bai ba, ga yara sun kai 100. Yanzu idan ka zo ka shiga primary school a Najeriya, duk classes ɗin da ka je, in ka je zaka sami yara sama da 60, sama da 50. Wani ma malam ba zai iya gane maka wani ba. Amma idan ka tafi private school, ba sa wuce mutum 20 a cikin class. To saboda haka matsalar da ake samu a makarantar tsangaya, babu tallafi. Abin da yake kan malaman ya fi ƙarfin su. Wallahi yanzu malamin tsangaya duk watan duniya a ce gwamnati ta masa voucher na 20,000, duk watan duniya malamin Alkurani a ce yana da 20,000, wallahi sai kaga ilimin ya gyaru, sai kaga almajiran sun shiga hayyacinsu, domin duk lalacinsa bai isa ya cinye 20,000 ɗin ba, yaran sa yau sun taɓa. To amma yaran ne fa suke zuwa su yi bara su kawo.
To masu kallon mu, har yanzu dai kuna kallon wannan shirin namu na Muleka Kannywood, inda muke tattaunawa da Mato Yakubu, kuma Alhaji na Kunduba a cikin Kannywood, kuma Malam na Ta'ala a cikin diramar a Daɗin Kowa ta Arewa 24. Za ku iya kallon wannan tattaunawa da muke a cikin tashar mu ta YouTube, Hali Dubu Hausa Movies TV. To Malam na Ta'ala, mun gode da lokaci da ka bamu, amma daga ƙarshe wani irin saƙo za a aika wa ma su 'yan kallo masoya don irin shauƙi da suke nuna da kuma ƙauna da suke nuna da kuma don su ƙara fahimtar juna tsakaninku da su?
Ƙwarai ko, to alhamdulillah dai akwai tsokaci da zan yi guda uku. Na farko ma zan koma baya, na ɗauka za ka tambayar kamar ka gana maka bayani yadda aka samu na samo suna Malam na Ta'ala. Marubuta labaran Daɗin Kowa suka kalle ni da na yi rehearsal, suka ga lalle na dace da Malam na Ta'ala, suka bani wannan suna. To kamar na Kunduba kuma kaga ya kamata da na so a ce ka tambaye ni, amma ya kamata in ga yan kallo a Kannywood ya aka yi na zama na Kunduba. To akwai wani gari Bajoga da yake jihar Gombe. To na je wannan garin wasa a 1997. To da na je garin wasa, shi daraktan da yake shirya program a gida sai ya ce min bari ya bani matar da za ta fito min a matata. Da ya kira wata batangaliya ce, sai ya ce to ka bata sunan da kake so. To da na fita set din, ina fita, to dama daga cikin backstage inda muke shirye-shirye na kare mata kallo, katuwa ce kuma gajeriya ce.
Kamar dangarama.
Yawwa, to ina fita kamar dan, to ta fi dangarama. To ina fita yan kallo sun cika, sai na ci to dama kafin na fita na ce idan na yi kira biyu ki fito, sunan ki ne. Ina fita sai na ce Kunduba, ke Kunduba.
Sai ta ce, "Mai gida, gani." Shikenan sai ta fito. Tana fitowa sai na ce, "Haba Kunduba, na kira, na kira, biki ji ba." Ta ce, "Bacci nake, mai gida." To da aka tashi a wannan drama a garin Bajoga, 'yan kallo suna fita suna "Na Kunduba, na Kunduba, na Kunduba." To wannan suna shikenan sai na zo Kano da shi.
To, masha Allah, masha Allah.
To sannan kuma 'yan kallo, akwai abin da ba za a rasa ba. A duk abin da muka ga a cikin wannan tsari da muke shirye-shirye muke gabatar, in muka yi kuskure, to kar kuna cewa wai mun yi kaza. A'a, su ma marubuta labarai ku dinga rubuta musu test ko kuna nema mu tambaya. Wasu marubuta labarai ne suke rubutowa, mu kuma sai mu hau role ɗin darakta kuma ya ba da umarni. To amma mu ɗin ma idan muna da kuskure ku gaya mana, za mu gyara kuma za mu ba da shawarwari. Kuma a kowane lokaci idan aka gan mu ko a titi ko a kasuwa a tare mu, mu mutanen muke nema, domin mutum rahama ne. In babu mutum ba kowa ba ne kai. Kuma duk iyawarku ku 'yan kallo ku ne gatan mu, sai kun yadda ku kalla za mu yi. In kuka ce ba kwa yi kuma ba za mu yi ba.
Gaskiya ne. To masu kallon mu, nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da muke da Alhaji Mato Yakubu, Malam na Kunduba kuma Malam na Ta'ala. To sai ku kasance da mu a cikin wannan shirin namu Leƙa Kannywood don ku ga kuma da me za mu ƙara zuwa muku. Kuma shi Alhaji Mato Yakubu muna masa fatan alkhairi da wannan lokaci da ya ba mu, kuma Allah ya kai shi gida lafiya, tunda ya gaya muku cewar mazaunin jihar Yobe Potiskum ne. To Malam na Ta'ala, muna godiya.
Na gode, Allah saka da alkhairi. Kuma sha Allah.